Gwamnan da mun yi magana da shi kafin ya hau gwamna ya ce in ya hau zai kaza, in ya hau zai kaza, amma da ya hau gwamna yanzu idan ka zo ka ce masa wai ya ai kaza da kaza, ya ce da Allah ayi haƙuri, saboda shi bai san zurfin ruwan ba. To matsalar tsaro haka take. Amma ku ƙara tunawa da Davido da waɗanda suke intanet Davido, wannan abin da suka yi halin dabbobi ne. Ya ce kuma a hidimar tsaro, hidimar tsaro abu ne wanda ba kowa yake shiga ba, kowa yana da limit. Kowa ya je taimaki jami'in, kowa da Allah ya je tambayi jami'an tsaro na kusa da shi. Ko jami'in tsaro akwai limit, kowanne akwai limit din shi. To wannan abin muka je muka yi a majalisa, muna neman labaran da za mu iya ba wa followers ɗinmu na gaskiya, ba na ƙarya ba, ba na irin na yawancin content creator ba, wanda suke haɗa ƙarya da gaskiya su faɗa, su riƙa promoting 'yan ta'adda. Ya ce matsalar tsaro dole sai dai a nemo inda suka san harkar. Muka yi magana da NSA, muka ce ko dai shi ko wakilin shi, muna neman wani information wanda za mu iya bayarwa. Abinda NSA ya gaya mana ba lalle me aka ce, ba lalle ba ne ya faɗa a cikin me aka ce a social media. Amma dai abin da ya gaya mana daga farawa su zuwa yanzu, kacalla kacalla kacalla, wa'inda aka yi maganin su, wa'inda aka kashe a karin batta, wa'inda me aka ce jami'an tsaro sun je kama su suka fara harbi, wasu sun mutu. To waɗanda suka mutu sun fi 800. Ka tallafa, ka talla waɗanda kowa na da rundunar shi, wani 50, wani 100, wani 200, wani ma 500. Irin waɗannan duka waɗannan an yi ajalinsu a wannan gwamnatin. Wannan abin sai an biyo ka gida an gaya maka ana yi tukunna. Kuma kai kila ma ka san informer kuma baka faɗa ba, wani ma ya san informer bai faɗa ba. To wannan labarin muka je muka nemo, mun nema a gurin Abban Bichi, mun nema a gurin NSC. Saboda a nan ne Abban Bichi babu abin da ba za ka samu a gurin shi ba, sai dai hidimar tsaro da ya ce shi ba zai iya ba, sai dai masu abin da ya su faɗa. Wannan sirrin na maganar jami'an tsaro su za su iya faɗa. Saboda haka mutane da Allah ku riƙa mutane, ku riƙa wa kanku adalci. In za ka ƙirƙira, an ce content creator da ƙwaƙwalwa yake amfani, ya nishaɗantar, ya wayar da kan mutane, ka gane, ya nusar da mutane. Amma da yanzu kun zama kun aje komai, ko abin da kuke ɗauka shine kawai me aka cewa harkar hidimar tsaro, ko kuma in wata yi tsirara, ko kuma in wani da shi da budurwa suna rigima a wannan, shine yake zama trending. Ba abin da kuke iya yi wanda wannan wani abu ne wanda zai zama na nishaɗi ne ko na faɗakarwa ko nishaɗantarwa wanda zai zama shine trending. Kawai yanzu counting me aka ce abin da kuke kawai ya zama shine kawai matsalar tsaro kuke neman followers da ita. Ku nemi followers, ku nemi likes, ku nemi viewers. Wasu ba 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su riƙa promoting 'yan ta'adda saboda a ce gwamnatin Tinubu ba ta yi. Kuma ni yana mamaki wannan abun a siyasa muke yi ba. Shekara 4 baya duk gwamnonin da suke gwamna ba su ba ne gwamnoni. Nan da shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 7, waɗanda suke yanzu ba su ba ne. Kuma yawanci kila ma nes duk ku ne akan kujerun nan. Yan gwagwarmaya da yawa sun shiga gwamnati yanzu, idan ka zo ka ce musu ya ake ciki a cikin wannan hidimar, sai dai su ce maka a yi haƙuri, ba mu san yadda abin nan yake ba. Akwai gwamnan da mun yi magana da shi kafin ya hau gwamna, ya ce in ya hau zai kaza, in ya hau zai kaza, amma da ya hau gwamna yanzu idan ka zo ka ce masa wai ya ai kaza da kaza, ya ce da Allah a yi haƙuri, saboda shi bai san zurfin ruwan ba. To matsalar tsaro haka take. Amma ku ƙara tunawa da Davido da waɗanda suke intanet Davido, wannan abin da suka yi halin dabbobi ne.